Na filfilin dareren watan Ramadan daga dare na 11 zuwa dare na 20 insha Allah. Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu ci gaba da kawo muku na filfilin dararen watan Ramadan domin neman gafarar Ubangiji da rahama tasa da arzuƙoƙansa da neman yardarsa da falalarsa da neman aljannarsa da kuma dan neman gafarar zunubai ƙanƙana da manya na dare da na rana, da kuma samun biyan buƙace-buƙace wurin Allah subhanahu wata'ala. Don haka kada a yi sakaki da wa'innan nafilfili. Wannan lokaci na Ramadan mai kawo jiki, ko wanda Allah ya sa muka shiga cikinsa, lallai lokaci ne da ya dace ya yi macin da a tashi tsaye fafur a nemi wa'innan abubuwa masu girma masu kima a wurin Maula subhanahu wa ta'ala. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa raghima anfu rajulin, turmuje hancin mutumin da dakhala alaihi ramadanu, watan ramadana ya shigo gare sa, thumman salakh, sannan watan ramadana ya kare ya fita, qabla an yughfara lahu, kafin a yi masa gafara. Ya rasa tsina na komai, ya rasa amfana ma kansa komai, ya gaza hasala komai na aikin ɗaya. Subhanallah, subhanallah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan sulusin dare na ƙarshe ya kasance, kashi 1/3 na ƙarshe na dare idan ya kasance, Allah Tabaraka wa ta'ala yana tajallin rahamarsa da kyautarsa, yana bonanzarta, yana cewa hal min da'in, shin akwai mai roƙona, akwai mai roƙona wani abu? Fa astajiba lahu, na amsa masa. Hal min sa'ilin, akwai mai roƙon wani abu? Fa u'tiyahu, na bashi wannan abun. Hal min mustaghfirin, akwai mai neman gafarar abin da ya sha tafi ƙarfinsa? Akwai mai neman gafarar miyagun kayansa, zunubansa kenan? Fa aghfira lahu, ne masa gafara. To duk dare sai Allah subhanahu wataala ya yi wannan cigiyas. Kada ya zama na a daidai lokacin kana ta munshari, kana ta munshari, kana sauya kafaɗar dama zuwa hagu, ta hagu zuwa dama, ka tara kanka da filo. Ka tashi tsaye, in ba kai ba bayan Allah salihai za su yi su kwashe ganima, kana can kana bacci, baccin da ba zai amfana maka komai ba. Ka bari mana, ka yi haƙuri mana, in ka shiga kabarinka sai ka kama bacci, wannan kai ta yi ila yawmil qiyam. Amma an gane muka huta a nan, to hutun can yakan yi wahala wani lokaci. Ka yi haƙuri da hutun nan dan na can, abin da ya fi kamatuwa kenan. Da haka kafin mu shiga, muna kira ga 'yan uwa kar a manta da yin subscribing na ita wannan tasha mai tarin albarka, Guzurin Alkiyama TV, wadda ta saba kawo muku abubba masu ban sha'awa, abubba na ilmantarwa gwargwadon iko. Allah ya mana muwafaka. To masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa man salla lailatal hadiyata ashara, wanda ya salla a dare na 11 min shahri Ramadana, daga watan Ramadan, arba'a raka'atin, raka'a huɗu, taqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, zai karanta Fatiha kafa ɗaya a cikin kowace raka'a. Wa inna anzalnahu sab'a marrat, da inna anzalnahu kafa bakwai. Fa idza sallama, idan ya sallame, ya qul, zai wuridi ya ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70 marra, kafa 70. Wuridin la haula. Wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe sai ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafa ɗaya, kafa uku, kafa biyar, kafa tara, kafa 100, gwargwadon ikonsa da lokacinsa. In yi wannan, ghafara Allahu dhunubahu, Allah ya yi gafara zunubansa, ma taqaddama, abin da ya gabata, wa ma ta'akhkhara, da abin da ya jinkirta. Thumma yaqra'u ya ghafur, sannan sai ya wuridin ya gafuru mi'atan, kafa 100. Wannan kenan. Wa man sallal lailata thaniyata ashara min shahri Ramadan, wanda ya sallan nafila A dare na 12 daga watan Ramadan, 10 raka'atin, raka'a 10, ya qara'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, zai karanta Fatiha a kowace raka'a, wa qul huwallahu ahad sitta marrat, da qul huwallahu ahad kafa shida. In yi wannan, a'tahu Allahu qasran min adh-dhahab, Allah zai bashi wani irin katafaren bene a aljanna na zinariya, wal miski, bene na almiski, wa za'afaran, da za'afaran. Wa a'tahu Allahu mi'ata huril 'ain, Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi ‘yan mata na huril 'ain guda 100. Wa kullum minhunna, kowace ɗaya daga cikin ‘yan matan nan na aljanna 100 da Allah zai bashi, laha jariyatun, tana da ‘yan matashiyar yarinya. Wa kana fil jannati rafiqa Ibrahim, kuma zai zamo abokin Annabi Ibrahim Khalilir Rahman, badaɗayin Allah mai jin kai mai tausayi. Wa Muhammadin Habibillah, zai zama abokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, salawatullahi wa salamuhu alaihi ma ajma'in. Shi yafi kyau a ƙa'idar Larabci, sai dai idan an zo da siga ta ta'azimi, ta takrimi, sai a ce alaihi mu ajma'in, tsiran Allah da amincin Allah ya tabbata a gare su baki ɗaya. Thumma yaqra'u ya Halim, sannan sai wuridin ya Halimu mi'atan, kafa ɗaya, ya Halimu, ya Halimu, ya Halimu, ya Halimu, har ya zagaye cirbi sau 100. Wannan nafila an sallame ta. Faman sallal lailata thalithata ashara, wanda yayi sallan nafila a dare na 13 min shahri Ramadan, daga watan Ramadan, raka'atayn, raka'a biyu, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, sai karanta Fatiha kafa ɗaya a kowace raka, wa qul huwallahu ahad khamsa marratin, da qul huwallahu ahad kafa biyar. In yi wannan, faqad adda haqqa shahri Ramadan, hakika ya bayar da haƙƙin watan Ramadan. Abinda ake so a yi a cikin watan Ramadan na ibadu, to ko wannan kaɗai yayi ya biya, bai zama malalaci ba. Lahu min al-ajr, sannan yana da lada wurin Allah kaman salla alfa rak'atin, kwatankwacin mutumin da ya salla raka'a 1000, wa sama 20 sana, kwatankwacin wanda ya azumi na shekara 20. Wa a'tahu Allahu kitabahu bi yamini, kuma Allah zai bashi littafin ayyukansa da hannunsa na dama. Thumma yaqra'u ya Samad, sannan sai wuridin ya Samad a mi'atan, kafa ɗari, ya Samad, ya Samad, ya Samad, har ya zagaye ce. Wannan kenan. Wa man sallal lailatar rabi'ata ashara, wanda ya sallar nafila a dare na 14, 10 raka'atin, raka'a 10, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, sai karanta Fatiha a kowace raka'a. Wa idza jaa nasrullahi sab'a marrat, sai idza jaa nasrullahi kafa bakwai. In yi wannan, idza kana inda qabdi ruhihi, idan lokacin fitar ransa ya zo, ranar bankwana da duniya, ranar sallamarsa ga lahira, ja'a malakul maut, mala'ikan mutuwa zai zo gare shi, mala'ika Azra'il alayhi salam, kuma abu malakan, da ‘yan rakiyarsa guda biyu na mala'iku za su take masa baya min khalfi, wa yuhawwinani alaihi al-maut, za su dinga rangwanta masa fitar rai. Wa kadhalika Munkarun wa Nakir, haka Munkar da Nakir za su tallafa masa, za su sauƙaƙa masa a cikin al'amuransa na makomarsa. Wa kadhalika nushur, haka ranar alkiyama, ranar tashi, wayannan mala'ikun za su zo su kawo masa ɗauki daga Allah subhanahu wataala. Walahu min ath-thawab, sannan yana da lada a wurin Allah kaman tasaddaqa alfa dinar, kamar wanda ya mika sadaka da dinari 1000. Wa a'taqa alfa raqaba, kamar wanda ya yanta baiwa 1000. Thumma yaqra'u, sannan ya gama wa'annan nafilfili zai yi wuridi na ya Tawwab, ya Tawwab, ya Tawwab, ya Tawwab, ya Tawwab, ya Tawwab, mi'atan, kafa 100. Wannan kenan. Wa man sallal lailatal khamisata ashara, wanda ya salla a dare na 15 min shahri Ramadan, a watan Ramadan, sita raka'at, raka'a shida, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, zai karanta Fatiha a kowace raka'a. Wa idza jaa nasrullahi marra, sai idza jaa kafa ɗaya.
Wa qul huwallahu ahad 35 marra. To sai qul huwallahu 35 dai yana tsaye a kowace raka. In yi wannan, yaqbalu Allahu salatahu wa siyamahu, duk sallar da yayi da azumin da yayi Allah zai karɓa masa a dalilin wannan nafilar da yake yi ko da zai yi. Wa yubaddilu Allahu sayyi'ati hasanatin, Allah zai sauya masa miyagun ayyukansa, zunubansa kenan, su koma cincirin dan tarin lada. Thumma yaqra'u ya aziz, sannan ya wurdin ya azizu mi'atan, kafa 100, ya azizu, ya azizu, har ya zagaye shirin. Wa man salla al-lailata as-sadisata ashara, wanda ya salla a dare na 16 min shahri Ramadan, daga watan Ramadan, 10 raka'atin, raka'a 10, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi marra, zai karanta fatiha kafa ɗaya, wa idza zulzilatil ardu, da idza zulzilatil ard 10 marrat, kafa 10. Ghafara Allahu dhunubahu kullaha, Allah ya yi gafara zunubansa kakaf baki da. Akwai wuridi, akwai thumma yaqra'u ya hasib. Menene wuridin? Ya karanta ya hasibu 100, ya hasibu, ya hasibu, ya hasibu, ya hasibu har 100. Wa man salla lailata sabi'ata ashara, wanda ya salla a dare na 17 min shahri Ramadan, a watan Ramadan, 10 raka'atin, ya hada raka'a 10, sallama biyar, ya qara'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, zai karanta fatiha a kowace raka, wa inna anzalnahu marratayn, da inna anzalnahu kafa biyu, wa qul huwallahu ahad marratayn, wa qul huwallahu ahad kafa biyu. Kana lahu min al-ajr, yana da lada wurin Allah, adadan man amana billah, gwargwadon yawan wanda suka yi imani da Allah, min adama ila yawmil qiyamah, tun daga Annabi Adamu alaihi salam har zuwa ranar ƙarshe alkiyama. Dole gwargwadon yawan masu imani, gwargwadon yawan ladan shi. Thumma yaqra'u ya batin, sannan sai ya wuridin ya baɗinu, ya baɗinu, ya baɗinu, ya baɗinu mi'atan, kafa 100. Waman sallal lailata thaminata ashara, wanda yayi sallan nafila raka'a a dare na 10. Waman sallal lailata thaminata ashara, wanda ya salla a dare na 18 min shahri Ramadan, daga watan Ramadan, 12 raka'atin, raka'a 12, taqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, zai karanta fatiha a kowace raka, wa sabbih isma rabbikal a'la marra, da sabbih isma rabbikal a'la kafa ɗaya, wa qul ya ayyuhal kafirun, wa qul ya ayyuhal kafirun marra, kafa ɗaya. Duk yana a tsaye fa. Bayan fatiha zai sabbin nan da qul ya ɗin nan, irin karatun shafa'i na al'ada da aka saba kenan. Idan yayi wannan a wannan dare na 18, kana kamar lahu duniya, ya zamo kwatankwacin mutumin da ke da duniya shi kadai kaf. Fa an faƙa fi sabilillah, sai ɗungumi duniyar gaba ɗaya ba da ita kyauta ko hadiyya ko sadaka fi sabilillah ga miskinai. Allahu akbar. Wa ata Allah ta'ala bi kulli harfin qara'aha madinatan fil janna, sannan Allah zai bashi wani famfar meman birni a cikin gidan aljanna gwargwadon yawan baƙaƙen karatun wannan sallah. Allahumma waffiqna. Thumma yaqra'u ya nur, sannan sai ya wuridin ya nuru, ya nur, ya nur mi'atan, kafa 100, ya nuru, ya nuru, ya nuru. Wa man salla lailata tasi'ata ashara, wanda ya salla a dare na 19 min shahri Ramadan, daga watan Ramadan, sitta raka'atin, raka'a shida, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, zai karanta fatiha a kowace raka'a, wa qul huwallahu ahad sab'a marrat, da qul huwallahu ahad kafa bakwai. Ju'ilat tilka salatu hariran min aljanna, za a sanya masa wannan sallah za ta koma alharirin gidan aljanna ranar alkiyama. Wa ammanahu Allahu min aljunun, Allah zai bashi aminci da kuɓuta daga ciwon hauka, ba zai haukace a duniya ba. Wal juzam, da kuturta, wal baras, da kuturta nau'i nau'i ne ita kuturta, akwai wadda ke daddatsa yatsa, akwai wadda ke cire yatsu gaba ɗaya. To kowace kala Allah tabaraka ta'ala zai raba shi daga fadawa ko daga tsintar kai a cikin irin wannan kuturta. Wala yas'alu Allah hajatahu, ba zai roki Allah bukatarsa ba, illa qadaha, face sai Allah ya biya masa wannan bukatarsa, duk girman takawa.
A wurin Allah ba kamai bace. Sun ya qara'u ya hadi mi'atan, ba za ka samu wannan ba sai a dalilin falalar watan Ramadan. Sannan sai ya wuridin ya hadi, ya hadi, ya hadi, ya hadi, ya hadi mi'atan, kafa 100. Wa man salla lailatal 20 min shahri Ramadan, wanda ya salla dare na 20 daga watan Ramadan, 10 raka'atin, raka'a 10, fi kulli raka'atin bi fatihatil kitab, a kowace raka'a Fatiha, wa inna anzalnahu marra, inna anzalnahu ɗaya, wa qul huwallahu ahad, da qul huwallahu ahad, thalatha marratin, kafa uku, kana lahu min al-ajr, yana da lada wurin Allah, kaman sama 60 sana, kamar wanda ya raya shekara 60 yana azumi kullum. Wa yuktabu min thawabihi adada kulli kafirin, wa yuktabu min thawabihi adadu kulli kafirin, za a rubuta yawan kowane kafiri shine ladan shi. Kaga yafi ladan wannan sallar, yafi ladan sallar da muka fito, wadda aka ce za a ba mutum lada gwargwadon yawan masu imani tun daga Annabi Adamu zuwa mai imani na ƙarshe, saboda kafirai sun fi yawa ko wala tajidu aktharahum shakirin wa qalilun min ibadiy shakur walakinna aktharan nas la yu'minun. Mafi yawan mutane su ne marasa imani. Wa a'a, bugu da ƙari, yu aga falalar ba iyakar kenan ba falalas. Wa barrin, za a ba shi lada gwargwadon yawan masu biyayya. Wa yaghfiru Allahu dhunubahu jadidatan wa qadimatan, Allah zai mai gafara zunubansa sababbi da tsofaffi. Kuma ya qara'u ya shahid, sannan ya wuridin ya shahidu mi'atan, kafa 100. Wa man salla lailatul hadiyata wal 20. Sai mu kwana nan ko kar manta da yin subscribe na ita wannan tasha Guzurin Alkiyama.